Shi ma kyamara ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna wa juna lalai da marhaban da haɗuwa a nan masallacin ATBU da ke nan Bauchi domin karatun Alkur'ani da tafsirinsa na watan Ramadanan wannan shekara a yau 29 ga watan Sha'ban, daren 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1444, bayan kaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina. Yau din kuma shi ne 21, 22 ga watan Maris, shekara 1400, shekara 2000 da nawa? Shekara 2023 miladiya. Jiya muka buɗe wannan karatu, muka fara daga aya ta 92 a Suratul Baqara. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 97 a cikin dai ita wannan sura mai albarka. Allah ya albarkace mu da ita da sauran surori na Alƙur'ani baki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Allah ya ce ka ce da su wanda duk ya zama maƙiyi ne ga mala'ika Jibrilu, to shi dai Jibrilu ba laifin komai ya yi ba, ya saukar da Alƙur'ani ne a kan zuciyarka da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan Alƙur'ani da ya sauko da shi daga wurin Allah yana mai gaskata abin da ke gabaninsa da daga littattafan baya, wa hudan, kuma yana matsayin shiriya, wa bushra lil mu'minin, kuma a matsayin bishara ga mu'minai. Man kana aduwwan lillah wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya zama mai kiyayya ne ga Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da Jibrilu da Mika'ilu, to haƙiƙa Allah kuwa mai kiyayya ne ga kafirai.
Waɗannan ayoyi guda biyu, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya masa rahama, ya ce dukkan malaman tafsiri sun yi ijma'i cewa sun sauka ne akan Yahudawa waɗanda daga cikin baƙaƙen maganganunsu suke zaɓen wasu daga cikin mala'iku su ce suna so, su kuma zaɓi waɗansu su ce ba sa so. Cikin abin da suka ce, sun ce Jibrilu aduwuna wa Mika'ilu waliyuna. Mala'ika Jibrilu abokin adawar mu ne, muna ƙiyayya da gaba da shi. Mala'ika Mika'ilu kuwa abokin ƙaunar mu ne, muna son sa. Sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi yana nuna baƙin abin da suke faɗa da kuma hukuncin duk wanda ya yi irin abin da suka yi ko ya ambaci irin abin da suka furta.
Na ji wani idan
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, al-Imam Ahmad ma ya rawaito a cikin Musnad, wasu cikin ashabu sunan sun ruwaito daga Abdullahi dan daga Anas dan Malik, Allah ya kare yarda a gare shi, abin da ke tabbatar da wannan.
Shi ne nake faɗa, ina ganin
Haka kuma Abdullahi dan Abbas shi ma ya rawaito, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga gare shi, al-Imam Tabari din ma ya rawaito a cikin tafsirinsa da isnadinsa zuwa gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai Yahudawa suka zo gare shi, suka yi masa waɗansu tambayoyi. Cikin tambayoyin nan da ya ba su amsa a kai, sai ya ce da su, wannan abin da na faɗa muku Jibrilu ne ya gaya muku. Sai suka ce, ai Jibrilu abokin gabanmu ne, saboda shi ke sauko da azaba da ukuba, shi ake turowa ya zo ya kashe mutane, don haka mu ba ma son sa. Idan za ka kawo labari, to ka kawo labari akan wani mala'ika. Anas dan Malik shi kuma a cikin riwayarsa da ke cikin Sahih Bukhari, Abdullahi bin Salam, wanda ɗaya ne daga cikin shugabannin Yahudawa kafin musuluntarsa, ya haɗa gungu na waɗansu Yahudawa suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa waɗansu tambayoyi. Shi Abdullahi bin Salam ya ce da shi, zan yi maka waɗansu tambayoyi, ba mai iya amsa waɗannan tambayoyi sai annabi. Idan kai annabi ne za ka ci, idan kuma kai ba annabi ba ne za mu gane ƙaryarka, za mu kure ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idan na ba da amsa za ku yi imani? Suka ce za mu yi. Sai ce tambayoyi guda uku. Tambaya ta farko, menene na farko a cikin abubuwan da za su faru na alamomin tashin kiyama manya-manyan nan, da me za a fara daga an gan shi to tashin kiyama ya zo? Tambaya ta biyu, menene farkon abincin 'yan aljanna idan sun shiga? Tambaya ta uku, ta yaya ake samun ɗa ya zama namiji ko ɗiya ta zama mace bayan saduwa tsakanin miji da mace? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya bashi amsa ya ce, sai ce ta yaya ka sani? Sai ce da shi, akhbarani bihin da Jibrilu alifa, ai ɗazu nan duka Jibrilu ya gaya mun amsa. Sai Abdullahi bin Salam ya ce, Jibrilu kuma? Ai in Jibrilu ne, Jibrilu aduwuna, Jibrilu ai abokin adawar mu ne. In dai shi ne annabi, in dai shi ne mala'ikan ka, to zai wahala mu imani da kai. To shi ne Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, yake cewa duk wanda ya gaba da Jibrilu ya yi gaba da Allah. Laifin da Jibrilu ya shi kan ɗan aike ne, Allah ne ya aiko shi.
Na'am.
Idan za ku yi gaba, ku yi da Allah. Wanda ku yi gaba da Allah, to Allah ma abokin gabansa. An fahimci abin da ayoyin ke magana a dunkule?
Na'am.
Abdullahi bin Salam shi sai ya musulunta, sauran kuma suka ce mu ba za mu musulunta ba, in dai mala'ika Jibrilu Mala'ikanka, to mu ba ma yin imani da wanda Jibrilu ne mala'ikansa. Mu muna yin imani ne da wanda ba Jibrilu ba ne mala'ikansa. Akwai kuma wani annabi ne to wanda mala'ikansa ba Jibrilu ba? Suna nufi ba za su yi imani ba. Haka shine Allah ya faɗi waɗannan ayoyi. Ƙul, ka ce da su ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga su waɗannan Yahudawa da duk wanda ya bi tafarkin su, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya zama wato abokin gaba ko makiyi, bi ma'ana mubghidan wa mu'adiyan li Jibril, duk wanda ya zama mai kiyayya ga mala'ikan nan Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbi. Wannan damirin yana koma ga shi Jibrilu. Fa inna Jibrila innama nazzala alqur'ana ala qalbi. Shi ai iya aikinsa shine saukar da Qur'ani zuwa gare ka. Akan me ya muku da za ku yi gaba da shi? Bi iznillah, kuma da izinin Allah ya kawo saƙon, ba da raɗin kansa ba. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Bi idnillah bi ma'ana bi wahyin min Allah wa ilmihi, da izinin Allah ne da wahayinsa da kuma wato sakonsa shi ya saukar zuwa ga zuciyarka, ala qalbika, akan zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi alqur'ani ne kai tsaye akan zuciyarsa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce saboda idan aka bashi, domin zuciya ita ce matattarar hankali, don haka in aka dura masa shi a kwakwalwarsa kaɗai, ba a sa masa daga cikin zuciyarsa ba kafin, to zai zama hadda ce kawai, amma babu tarin hankalin da ke ciki. Shi kuma Alƙur'ani, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. To wannan zuciyar sai zama ta ɗauki haddar, kuma ta ɗauki ma'anar haddar, kuma ta tara imani, domin imani a zuciya yake ba a ƙwaƙwalwa ba. Kwakwalwa kawai na ta haddacewa ne ta bayar lokacin da ake nema. Zuciya kuma ita ce matattara ta imani. Idza saluhat saluhal jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu. Idan wannan tsokar ta zuciya ta yi kyau, gangan jiki duka ya yi kyau. Don haka a wurin aka tura masa Alqur'ani, shine fa innahu nazzalahu ala qalbi bi idnillah, da izinin Allah yayi haka. Wato bai yi haka min tilqa'i nafsihi ba. Shi mala'ika Jibril da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana karantar da Alqur'ani, duk yana yi da izinin Allah, ba don raɗin kansa ba. Qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi. Domin kafirai suna cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo musu da wannan Qur'ani? Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana iti bi qur'anin ghayri hadha aw baddil. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in attabi'u illa ma yuha ilayya, inni akhafu in asaytu rabbi 'adhaba yawmin 'azim. Suna cewa ka canza wannan Alqur'ani ko kuma ka zo mana da wani banda wannan. Shine Allah ya ce ka ce da su ban isa in yi haka a raɗin kaina ba. Kaga bi idnillah, ko bi da izinin Allah nake yi. Don haka shi ma mala'ika da izinin Allah yake saukar da Alqur'ani. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya karɓe shi a zuciyarsa, da izinin Allah yake karantarwa. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah musaddiqan lima bayna yadayhi. Kuma Alqur'anin nan wannan mansubun ne ala haliyya, yana matsayin wato mai gaskata abin da ke gabaninsa. Musaddiqan bima'ana muwafiqan lima bayna yadayhi, lima qablahu min al-kutub al-munazzala. Alqur'ani yana gaskata littattafan da suka gabace shi. Domin idan kun ce kun yi imani da na baya, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina. To wannan Alqur'anin ai musaddiqan lima bayna yadayhi, shi ma yana gaskata abin da kuka ce an saukar muku ne. Don haka Jibrilu bai yi laifin komai ba, irin abin da kuka ce kun yi imani da shi, irin sa ne Jibrilu ya sake kawo. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan, kuma Alqur'ani yana matsayin shiriya, bi ma'ana wato rushi kenan, shiriya da datarwa akan tafarki madaidaici, wa bushra, da kuma bushara.
Bishara shine al-khabaru alladhi yusir, labarin da za a baka wanda zai dakata maka rai ya faranta maka zuciya. Wannan shine al-bushra. To Alqur'ani ya tara waɗannan. Fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Kuma Alqur'ani bishara ne amma ga mu'minai. Bisharar Alqur'ani bishara ce khassa, kuma shiriyar Alqur'ani wato hudan ne khas, shiriya ce ta waɗansu ke farko. Alqur'ani ba kowa yake shiryarwa ba sai wanda ya zama mu'mini. Shi yasa duk inda Allah ya ce Alqur'ani yana shiryarwa, zaka ga ya faɗi masu wa yake shiryarwa, ba kowa ba ne. Shi yasa Allah ya ce zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai dai ga masu takawa. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, amma wal ladina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Duk wanda bai da imani, Alqur'ani sai dai ya zama masa makanta, kuma sai dai ya toshe masa zuciya. Alqur'ani ba ya zama shiriya sai dai ga mu'minai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Haka Alqur'ani shiriya ne da rahama amma ga mu'minai. Wannan shine ma'anar hidayatullahi khassa, shiriyar Allah keɓantacciya ta musamman. Wannan da Alqur'ani ba kowa Allah yake shiryarwa ba sai wanda Allah ya zaba, sai mu'minai. Sauran waɗanda ba sa da imani, to shi kan Alqur'ani sai dai ya ƙara duhun ta kawunansu. Shi yasa idan sun ji ana karantawa ma sai dai su toshe kunnuwarsu. Idan kuma ka ga kamar ma suna ji, wa tarahum yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun, kana gani kamar suna gani amma ba gani suke yi ba, saboda ba sa gani irin ganin mai gane Alqur'ani. Don haka shi yasa Allah ya ce wa hudan, shiriya, wa bushra, da kuma bishara lil mu'minin, ga masu imani. Sai Allah ya ce man kana aduwwan lillah, duk wanda ya zama makiyi ne ga Allah, wa mala'ikatihi, kuma ya zama makiyi ne ga mala'ikun Allah, ba kawai Jibrilu ba, wa rusulihi, kuma ya zama yana adawa da manzannin Allah, wa Jibril, kuma yana adawa da Jibrilu, wa Mikal, kuma yana adawa da Mikala. Wannan sunan guda biyu na Jibril da Mikal sunaye ne guda biyu daga cikin mala'ikun Allah. Shi Jibril wannan shi ne sunansa da ya fi shahara, amma a cikin Alƙur'ani gwargwadon ƙira'a da kuma irin larabcin da aka karanta Alƙur'ani da shi yana bambanta, domin yana da sunaye a larabci har guda 10. Amma waɗanda suka tabbata cikin ƙira'o'i da muke karanta Alƙur'ani da su ƙira'a uku ne, da Jibril wannan da ya fi shahara, wanda shi ne ƙira'ar mafi yawa daga cikin malamai jumhur. Akwai kuma ƙira'ar Jabril fatin jim, shi ne ƙira'ar Ibn Kathir, sai kuma ƙira'ar wato Hamza da Kisa'i da kuma Khalaful Ashir, su kuma suna karanta Jabra'il. Waɗanda su ne ƙira'o'in da ake karanta sunan da su. Haka kuma Mika'il ko kuma Mikal, wannan Mikal shi ne ƙira'ar mafi yawa daga cikin abin nan, shi ne ƙira'ar da muka karanta na riwayar Hafsu wanda suke karantawa da Mikala. Amma akwai kuma ƙira'ar Mika'ila da kuma Mika'ila. Duka waɗannan sunaye ne na waɗannan mala'iku wanda za mu zo mu ji a gaba bayani dangane da su da kuma ma waɗansu daga cikin mala'ikun na Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya zama wato yana gaba da Allah kuma yana gaba da mala'ikun Allah, daga cikin mala'ikun Allah yana gaba da Jibrilu da kuma Mika'il, sai Allah ya kawo sunayensu bayan ya ce wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, ai su ma mala'ikunsa ne. To wannan suka ce shi ne atful khasi ala al'am, bayan an faɗi gamammen suna sai kuma a ware waɗansu daga ciki a faɗi sunayensu, wanda wannan kuma ke nuna su ɗin na musamman ne a cikin mala'iku. Kamar a ce annabawa kuma sai a ce da wani, shi ma ai annabi ne. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi wan nabiyina min ba'di. Ai da kai da Nuhu kai ma kuna cikin nabiyyu, amma kuma sai Allah ya ware su daban daban. Ina fata an fahimta. Don haka su mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'il su ne suke kan gaba a cikin jerin gwanon annabawan Allah. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ika, a cikin mala'ikun Allah, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi. Mala'ika jam'i ne na al-malak. Al-malak kuma shine mala'ika guda ɗaya. Asalin sa malaman larabci suka ce daga al-mal'ak. Al-mal'ak kuma daga al'aluka ne. Al'aluka shine al-risala, aike kenan. To shi al-mal'ak dan aike kenan. Shine sai aka yi wato ibdalin alhamza a cikin lamun sai zama al-malak a madadin al-mal'ak. To jam'insa shine al-mala'ika, bi ma'ana ar-rusul, kamar da dama Allah ya ce ja'ilul mala'ikati rusulan. Don haka mala'ikun Allah duk wanda ya zama yana gaba da su, wa rusulihi, haka kuma manzannin Allah, duk wanda yake gaba da manzannin Allah, wa Jibrila wa Mika'il, sannan da Jibrilu da kuma Mika'ilu, waɗannan wato waɗannan mala'iku guda biyu kenan. Wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To haƙiƙa Allah madaukakin sarki shi kuma mai gaba ne, mai adawa ne, mai kiyayya ne shi ma ga kafirai. Wanda yake nuna cewa gaba da mala'ikun Allah, gaba da annabawan Allah ko waɗansu daga cikin su kafirci ne, kuma yana sa shi ma wanda ya haka shi ma Allah ya gaba da shi. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haqiqa mun saukar da ayoyi bayyanannu zuwa gare ka. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Ba wanda ke kafirce da waɗannan ayoyi ya yi musu da su, ya bijire musu, sai dai masu fasikanci, bi ma'ana masu kangarewa da fita daga ɗa'ar Allah. Aw kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Shin yanzu duk lokacin da suka kulla wani alƙawari tsakanin su da Allah ko duk wani alƙawari tsakanin su da mutane, dole sai an samu wani yanki daga cikin su sun yi watsi da wannan alƙawarin? Bal aktharuhum la yu'minun. Allah ce ba haka ba ne, mafi yawan su ba sa da imani ne, shi yasa ba sa girmama alƙawari. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga Yahudawa suna musu da abin da aka saukar maka, sun ce tun da ta hanyar Jibril ya zo ba za su karɓa ba. To ka sani da cewa lallai abin da Allah ya saukar maka gaskiya ne, ka ƙara imani da shi. Kuma waɗanda kuka yi imani da ba ku yarda da irin abin da Yahudawa suke cewa ko suka yi ba, ku ku ƙara imani, ku sani wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa mu muka saukar da ayoyin nan bayyanannu zuwa gare ka. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Kuma babu waɗanda suke kafircewa ayoyin nan na Allah sai dai fasikai. Al-fasiqun a nan yana nufi wa ma yakfuru biha, ma yajhadu, ma'ana wa ma yajhadu biha, kamar Kamar yadda Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Ba waɗanda suke kin su yi musu ko su kafirce wa ayoyin Allah sai dai mutane alfasiqun. Alfasiqun a nan yana nufin alkafirun, kamar yadda ya faɗa a wancan ayar, wa ma yajhadu biha illa al-kafirun. Sannan kuma Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga fasaka bi ma'ana kafara bi rabbih. Don haka ma yajhadu biha illa al-kafirun, kafirai ne kadai. Sai Allah ya ce musu al-fasiqun, li'annahum kharaju an ta'ati Allah wa dinihi, domin sun ki su bi da'ar Allah, su bi addinin Allah, sai aka ce musu fasiqun. Kalmar alfisku da kalmar az-zulm ko an-nifaq duk sukan zo da ma'anar kafirci, sukan zo kuma da ma'anar abin da bai kai kafirci. To a irin wannan in kaga an ambaci kalmar akan kafirai a wajen siffar su, to ana nufin kafirci ne, ba ana nufin fasikanci irin na wanda ba kafiri ba. An fahimta ko? Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Allah ya ce hakika mun saukar maka da ayoyi mabayyana ko ayoyi bayyana. Ayoyin nan yana nufi ayoyi shar'iyya, ayoyin Allah kala biyu. Akwai ayatul lahi al-kauniyya, shine ayoyin Allah waɗanda muke gani a zahiri, sama da ƙasa da duwatsu, bishiyoyi, sauran halittu da muke gani waɗanda suka riga mu zuwa duniya da waɗanda muka zo kafin su. Waɗannan dukan su ayoyin Allah ne a fili da muke gani. Sannan kuma ayoyin Allah kauniyya, asalin ma'anar aya shine al'alama, alamar da za ta nuna maka wani abu. To waɗannan ayoyi su suke nuna cewa suna nuna mana gaskiya akan saƙon Allah, kuma akan Allah gaskiya ne, sannan saƙonsa kuma gaskiya ne, annabawansa da mala'iku da sauran abubuwa na arkanin iman duka gaskiya ne. Shi yasa ake kiransu al'aya, li'annaha alamatun tadullu ala sidqi risalatillah. Sannan ana cewa aya kuma abubuwan da kake gani a zahiri. To nan da Allah ya ce anzalna, yana nufin ayoyi shar'iyya, ayoyin Allah waɗanda ake karanta mana, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Waɗannan ayoyin da ake karantawa muke jin su, to wannan shine ma'anar ayoyi kenan. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, kuma Allah ya ce musu bayyinat, ma'ana wadihat, mubayyinat lil hujaj alqati'a alwadiha, wato ayoyi da suke nuna wa mutum gaskiya daga ƙarya, shiriya daga bata, daidai daga barna. Wannan shi yasa ake kiransu albayyinat. To Allah ya ce ba wanda yake kafirce musu sai dai mutane fasikai. Sannan Allah ya cika da cewa shi waɗannan mutane me ya same su ne? Awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Shi wai duk lokacin da aka yi alkawari da su sai sun warware. Sun yi alkawarin yin imani da Allah, kamar yadda muka karanta a baya, an ba su ayoyin Allah kuma suka ce za su yi. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum, zuwa ƙarshen ayoyin. Da kuma ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi 'ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wannan gargaɗi da Allah ke tuna musu ko tunatarwar da Allah ke musu akan wannan alkawari shine Allah ke cewa me ya same su duk lokacin da aka yi alkawari da su sai sun warware alkawari. Shine aw kullama ahadu ahdan. Kuma Allah sai bar shi a matsayin na kira kowane irin alkawari, don ya nuna cewa su suna karya alkawari tsakaninsu da Allah, suna kuma karya alkawari tsakaninsu da mutane. Shi yasa Allah ya ce min ahlil kitab man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bi dinar la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'im. Daga cikin ahlul kitab akwai wanda da za ka bashi kuɗin da ya kai dubu guda na zinari zai dawo maka da shi, amma daga cikinsu kuma akwai waɗanda ko dinari da ya ka bashi ba zai taɓa dawo maka da shi ba in dai ka bashi amana, sai dai in kai ka tsaya ka kula da abun ka, ba haka ba sai ya cinye. To shine alkawarin da Allah ke cewa a nan, wato nabadahu fariqun minhum, Kuma saboda adalci na Allah, sai Allah bai ce dukansu ba ne masu karya alkawari. A'a, laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce daga cikin su akwai waɗanda suke nagari ne, amma kuma da yawa daga cikin su minhum ummatun muqtasida, amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Mafi yawa daga cikin su mabarnata ne. To shine irin waɗannan mabarnatan Allah ke magana a kansu a nan, yake cewa me ya same su ne a wa kullama. Wannan alhamza din istifhamiyya ce, amma litawbih. Wawu kuma wasu suka ce wawul aqaf, kamar yadda Sibawaihi ya ce, al-Akhfash ya ce wawun ɗin nan za'ida ce, asalinsa a kullama, wato wannan tambayar ce kawai, wawun din ba ta da aiki. Amma su waɗancan suka ce wawun ɗin nan ta aqaf ce, sai zama alhamzar ta istifhamiyya, kamar yadda Allah zai ce afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin a thumma idza ma waqa'a amantum bi afa amintum awa amina. Kaga wannan duka wawun din sai zama kamar irin wancan shine awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum nabadahu bima'ana qara'ahu wa tarakahu wara'a dhahrihi. Yayi watsi da alkawari bayan Allah ya yi alkawari da shi ko mutane sun yi alkawari da shi, sai yayi watsi da wannan alkawari ya ajiye shi a bayan bayansa. Shi ne Allah ya ce bal aktharuhum. Wannan bal din ana ce masa harfu idrab intiqali, saboda Allah yana magana akan alkawari kuma sai kuma magana akan imani. Na fata an fahimta. Me yasa duk lokacin da aka yi alkawari da su sai su warware? Sai Allah ya ce a'a, ai ne wasu ba su da imani. Me alaka tsakanin imani da alkawari? Alakar ita ce bal ɗin nan ita ta nuna maka me yasa suke warware alkawarin. Sai bal din ta ce maka ka koma kan babin aqida, imani da suka rasa shi yasa sai ya tasiri har akan gabar su, sai ba za su cika alkawari ba. Wanda bai da imani to don haka aiki kuma ba za a same shi daidai ba. Wanda kuma yake da imani sai imanin ya sa ayyukansa na gaɓoɓi sai su daidai, idan an ba shi amana sai ya yi. Na fata an fahimta. Bal aktharuhum la yu'minun. To waɗannan ayoyi bari mu ji fa'idojin da suke cikin su, saboda ta yi su tsayi, don haka a nan za mu tsaya da karatu. Allah madaukakin sarki ya ce, wato waɗannan ayoyi asali kamar yadda muka ce a farko suna magana ne akan kafircewar Yahudawa akan mala'iku. Mu sani da cewa aƙida ta mu ta addinin musulunci shine mala'iku abokan ƙaunar mu, ba abokan adawa ba. Sannan mala'ikun Allah masoyan mu. Sannan aƙidar mu ta musulunci ita ce dole mu yi imani da mala'iku, sannan dole kuma mu ƙaunace su, mu ji muna son su. Baka taɓa ganin mala'ika ba, sai labari kake a kansa. Amma tun da Allah ya faɗa gaskiya ne, dole ka yi imani. Ai ka tashi, ka yi imani da tashin kiyama, ka yi imani da annabawa a baya, ka yi imani da littattafai, ka yi imani da aljanna da wuta, ai ba ganin su kai ba. Imani da za ka yi kana yi ne da abin da ko ka gani ko baka gani ba, saboda shi ne ma'anar Allah da yi da bil ghaib. To ɗaya daga cikin shi ne imani da mala'ikun Allah. Yahudawa su sun ce sun yi imani da mala'iku don sun yarda da cewa Jibrilu shi ne Allah ke aikowa, yake kawo bala'i, yake kawo azaba, yake kawo halaka da mutuwa. Kaga sun yarda da cewa shi mala'ika ne, amma kuma sun imani da shi ba, kuma suna gaba da shi. To kai musulmi ka yarda da cewa yana yin aiki wa Allah, sannan kuma dole ka kaunace shi. Abin da yasa nake faɗa wannan shine akwai jahilcin da zai iya sa mutum ya ji ya tsani mala'ikan mutuwa. Aikinsa ne mutuwar da mala'ika yake yi ya sa a mutu, aikinsa ne shi kaɗansa, sa shi ake yi. Idan ka yi adawa da shi, ka yi adawa da wanda ya aiko shi.
Na'am.
Don haka ba a kin mala'ikan mutuwa, ba a gaba da shi, aiki aka sa shi.
Na'am.
To ballantana mala'ika Jibril.
Fahimta ko? Kowane mala'ika cikin mala'ikun Allah yana yin aikinsa ne gwargwadon abin da Allah ya sa shi. Kuma shi ma ba shi ya zaɓi haka ba, Allah ne ya ce masa ka yi kaza. Haka me wani laifi ya maka? To haka muna ƙaunar mala'ikan mutuwa.
Na'am.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan haɗuwa da shi.
Amin.
Da kana ƙaunar mala'ikan mutuwa da baka ƙaunarsa, za ku haɗu? Za ku haɗu dole.
Na'am.
Don haka ya kuma ka sani ma ka yi ƙaunarsa akan mutumin wanda ka tabbatar sai kuma ka san kuma ɗin ya fi ƙarfinka. Allah ce kul ya tawaffaku malakul maut. Dole ku kuma sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Ai gara ma ka so shi.
Na'am.
An fahimta ko?
Na'am.
To wannan halin da Yahudawa, wai don wani mala'ika yana yin abin da baka so sai ka ji ka sane shi, aqidar Yahudu ne, kar ku yadda da wannan. Shine abin da waɗannan ayoyi ke nuna mana. Fa'ida ta gaba ita ce, suwaye mala'iku? Da Allah madaukakin sarki ya ce a nan man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati. Mala'iku wata halitta ce ta Allah da Allah madaukakin sarki ya halicce su tun a da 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 can. Yaushe ne lokacin da haƙiƙa Allah ya fara halittar mala'iku? Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai ya fara halittar su tun kafin a zo maganar halittar ɗan adam. Don tun ba a halicci ɗan adam ba, Allah ya zance da su, ya ce da su: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi mala'ika khalifa. Kaga tun suna nan Allah yake magana da su akan zai halicci ɗan adam tun ba halicci ɗan adam ba, wanda ya nuna cewa mala'iku sun riga ɗan adam. Sannan waɗannan mala'iku haƙiƙa su Allah ya halicce su kawai don su masa hidima ne. Ma'anar halittar su ba a banza ba ne, dukkan su aiki suke yi, hidima suke yi, ibada suke yi. Bal ibadu, su bayan Allah ne. Sannan su sinadarin halittar su shine haske. Allah madaukakin sarki ya halicce su ne da haske, kamar yadda hadisin na Aisha ya tabbatar. Ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lahu. Yace an halicci mala'iku ne daga sinadarin haske, aka halicci aljan da harshen wuta, aka halicci annabi Adamu kuma da abin da kuka sani shine na turbaya. Don haka su da haske Allah ya halicce su. Sannan su da Allah ya halicce su suna da yawa, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Su ba a musu census da zaka ce an gane yanzu suna kaza. Allah kaɗai shi ya halicce su, shi ya san yawan su. Abin da zai nuna maka yawan su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin sama a cike yake da su har zuwa sama ta bakwai. Hadisin Abu Dharr, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ara ma la tarau wa asma'u ma la tasma'un. Ya ce ni ba irin ku ba ne, ina ganin abin da ba kwa gani, ina kuma jin abin da ba kwa ji. Aqati sama'u wa huqqa laha an ta'itta. Sama har kukan ƙara saboda tsananin nauyi take yi don yadda mala'iku suka yi ca a cikinta. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun waqi'un jabhatahu sajidan lillah. Babu wani wuri da zaka iya sa dan yatsa huɗu da zaka samu free ne inda ba komai bakan a cikin sama. Ko ina ne kaje akwai mala'ika ya sa goshinsa ya sujada wa Allah, kuma tun ranar da Allah halicce shi ya sa bai taɓa ɗagawa ba har yanzu. To su nawa ne? Kaga ba wanda ya san yawan su sai Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyarar Isra'i da Miraji, ya je cikin masallacin Albaitul Ma'mur a sama ta bakwai. Wani shirgegen masallaci ne wanda mala'iku ke ibada a ciki. Ya ce tun da Allah ya halicci wannan masallacin ya sa mala'iku 70,000 suke shiga su yi sallah a kowace rana, su yi ibadarsu su tafi. Waɗansu ma gobe za su zo su 70,000. Haka ake yi tun da, haka aka yi yau ɗin nan, haka za a yi gobe, haka za a yi ta yi illa an ya sha Allah, sai yadda Allah madaukakin sarki ya ga dama. Don haka mala'iku su nawa ne?
Wannan ya nuna cewa Allah kaɗai shi ya san yawansu. Sannan su mala'iku halittarsu tana da kyau. Asalin halittarsu, su Allah ya yi su dukansu da fakafukai ne. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajniha. Suna da fukafukai, waɗansu suna da biyu, waɗansu suna da uku uku, waɗansu suna da huɗu huɗu, waɗansu kuma suna da shi sama da haka. Sannan kuma mala'ikun Allah suna da kyau. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya zo magana akan mala'ika Jibril ya ce zu mirra, suka ce shi ne zu manzarin hasan, kyakkyawa ne shi, kuma wanda yake da kwarjini. Kar ka ɗauka saboda yana da fuka-fukai kuma mummuna ne, a'a, suna da kyan halitta, musamman ma tun da an ce da haske aka halicce su. Sannan kuma mala'ikun Allah kowa yana aiki, kuma su ba sa gajiya. Shi yasa ba sa zama su ci abinci, ba sa kuma shan abin sha. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi, ko ka kawo musu abinci ba za su ci ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ma da yayi bakin mala'iku ya ce ma lakum la ta'kulun, ashe ba za ku ci ba, sai ya ji tsoro. Sannan kuma su koyaushe suna tasbihi ne, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun. Innal ladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan nahar wa hum la yas'amun. Haka su ba sa denawa koyaushe. Sannan kuma su mala'ikun Allah, wato iya abin da Allah ya gaya mana dangane da su, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dangane da su kaɗai shi ne aka sani. Amma ba wani bincike na kimiyya da zai iya gano mala'ika.
Na'am.
Waɗansu hotuna da za ka an nuna maka, da za ka gani wasu wai an ɗauki abu a cikin sama an gani yana sai a ce ga angel, wai ko telescope ya ɗauko wani abu ya yi can ga mala'ika. Ha, mala'ika ya fi ƙarfin telescope. Ba abin da zai iya ganin sa sai iya abin da aka gaya mana na gaibi kaɗai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda Allah ya gaya masa.
Na'am.
Shi din ma yake cewa Allah ya bani dama ya ce in gaya muku yadda wani mala'ika daga cikin mala'iku masu riƙe da al'arshi yake.
Mm.
Ya ce daga kan fatar kunnensa zuwa kan kafaɗarsa tafiyar shekara 500 ne.
Allahu akbar.
Yaya kan yake, yaya gangan jikin yake?
Allahu akbar.
To waɗannan ne su ne mala'ikun Allah. Kaga waɗannan ai sun kai dole mu kaunace su, ko don ibadar da suke wa Ubangijinmu. Su ba sa sabo, ba sa laifi, kuma ba su taɓa sabo ba. La ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma suna da daraja. Shi yasa Allah ce kiramin barara. Kuma su suna yin aiki kowa da irin aikin da Allah ya sa masa. Masu ɗaukar rai na yi, tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Masu kai kawo a tsakaninmu suna mana gadi da kiwo, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Waɗanda idan an mutu za su yi tambaya, Nakir da Munkar, waɗanda suke tsaye a jikinmu suna rubuta abin da muke aikatawa, bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Waɗanda suke gadin aljanna da kuma waɗanda suke gadin wuta, wa qala lahum khazanatuha, da kuma waɗanda suke yin azaba wa mutane a cikin wuta idan suka shiga, sanadul zabaniya da sauransu. Duk irin waɗannan nau'uka ne na mala'ikun Allah waɗanda duka za mu yi imani da su kuma mu kaunace su. Wannan a taƙaice shi ne bayani akan mala'iku.
Na'am.
Fa'ida ta gaba ita ce Allah da ya faɗi mala'iku sai ya ce Jibrilu, ya ce Mika'ilu. Wane ne Jibrilu? Jibrilu shi ne shugaban dukkan mala'iku gaba ɗaya.
Na'am.
Duk waɗanda kuka ji mun faɗan nan, to shi mala'ika Jibrilu shi ne shugabansu. Haka Allah ya bashi.
Na'am.
Yana da daraja ta musamman a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce masa inda dhil arshi maki, a wurin Ubangiji mai babban matsayi ne.
Mm.
Sannan shi ya fi kowa a cikin mala'iku ƙarfi. Shi ne zi quwwati. Allah shi ne fa alƙawi, amma ya ce lalle mala'ika Jibrilu mai ƙarfi.
Mm. Allahu akbar.
Kaɗan daga cikin ƙarfinsa shi ne da Allah ya aiko shi akan ya halaka mutanen Annabi Lut.
Zuwa ya samu alƙaryar gaba ɗayanta, ya mata wal mu'tafikata ahwa, gaba ɗaya garin ko ƙasar ya sa hannunsa kawai sai ɗan ɗebo haka, sai cicciko ta, sai zama gaba ɗaya map ɗin garin duka aka ɗebo. Sai da ya kai su can sama, sai ya kifa su haka, sai ya dawo da su.
Allah Akbar.
Sannan yana ɗaya daga cikin alamar ƙarfinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da muka yi tafiya da shi, da aka bani albura na hau daga Makka, muna zuwa Baitul Maqdis, na sauka akan buraka, sai ga dutse, sai ya sa yatsarsa ya ɗan daki dutsen, sai dutsen ya fashe, sai ya ɗauki ya kama igiyar burakan, sai ya ɗaura a cikin dutsen, ɗan yatsarsa kawai ya taɓa, sai ya fasa dutsen. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce allamahu shadidul quwa. Sannan yana ɗaya daga cikin darajarsa shine shi amintaccen Allah ne. Shi yasa Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Sannan yana ɗaya daga cikin darajojinsa shine wanda Allah yake aikan shi da wahayi, kuma wahayi mafi daraja da Allah ya taɓa yi shine na Alƙur'ani. To Jibril shine wanda yake sauko da wahayin Alƙur'ani, shi yasa sai shi babba. Kuma yana ɗaya daga cikin darajojinsa shine idan Allah yana son wani abu, sai ya ce wa Jibrilu, kai ma ka so. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah cikin Muslim, ya ce idan Allah ya so ka, sai Allah ya kira Jibrilu, sai ya ce Jibrilu, ina son wani, kai ma ka so shi. Sai Jibrilu ya fara son sa. Sai Jibrilu ya ce wa sauran mala'iku, Allah yana son wani, kuma ku so shi.
Allahu Akbar.
Sannan kuma yana daga cikin darajojinsa shine
Yanke shi.